Sai dai a baɗilance. Kuma abu ne da yake rikirkita al'amarin ɗan adam. Ya sa shi a cikin wani yanayi ya ruguza mishi komai, musamman ma idan an yaudare shi.
In na fahimce ki, kina tsoro ne kada a ce na yaudare ki. To na miki alƙawari ba zan yaudare ki ba, kuma za mu kasance tare. Za mu zama takalmin kaza, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke in Allah ya yarda.
Har ka sa na ji daɗi.
Na fi ki jin daɗi.
Yawwa, dama ina so in gaya maka na samu aiki a wani gida, kuma za su dinga biya na albashi mai tsoka.
To, ki sani shi dai aikin nan da kika samu haƙƙinki kika je nema, halak ɗinki. To ki yi amfani da wannan damar ki tsaya a daidai aikin da suka ɗauke ki. Kada ki shiga musu sabga ko lamari na gidansu. Ki sani masu kuɗin nan idan suka ɗauke ka aiki suna amfani da wata damar don su cimma wani burin nasu. Ki kwantar da hankalinki, ki iya aikinki har lokacin da Allah zai sa na aure ki. Idan na aure ki ne ma me ya rage? Mu ma sai mu ɗauki 'yar aikin mu kawo gidanmu, ba shikenan ba?
Insha Allahu zan yi yadda ka ce, kuma za ka same ni a cikin mata masu riƙe alƙawari.
Amin amin, an na ji daɗi. Yauwa, ina baki labari.
Da ke nake burin rayuwa a soyayya, mazo jikina ba na biɗar ki man nesa.
Da kai nake burin rayuwa a soyayya, maso jikina ba na biɗar ka min nesa.
Alhaji, na gama. Sai ci.
To, Allah ya miki albarka.
Amin.
Waye ya dafa maka wa'annan abincin?
Yar aikin gidana ne, na sa ta dafa min farfesun kayan shi.
Wace? To ai gani ba ta da hurumin.
Kuma na biyu.
Shikenan wallahi. Har kina da ikon da zaki ce ni da ke ina magana kina mayar min da raddi da martani ko Aisha?
Na tafi. Allah ƙara lafiya.
Ke. Ban da ma hankali kenan.
Ya ki Aisha, ina zaki?
Zan shiga ciki ne in ƙarasa aikin da matarka ta sani.
To shikenan. Amma za ki fito da wuri?
Insha Allah.
Ina jiran ki fa.
Aisha, zo nan. Me tsakaninki da mijina da na ganki da shi?
Ba komai. Kawai dai ya ce in tsaya ne a inda yake saboda idan ina gurin yana samun farin ciki.
Aisha, baki da gaskiya, ki gaya me tsakaninki da shi da har ina kallon ki da kika gani kika firgice kika zo.
A'a, da na ganki ne kawai sai na tuna kin sa ni gyaran ɗaki, shi yasa na taso.
Ki gyara min ɗaki. Ki wuce na ce ki tafi ko? Alhaji.
Oh bibi.
Raihan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Aisha, wannan wani irin hauka ne? Wani irin rashin hankali ne wannan? Baki da hankali ne kina kallanta a cikin wannan halin? Kina mace amma baki san ciwon ya mace ba? Kina yar aiki amma kina ganin matar gida a wannan hali ba za ki taimake ta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai ni ko Anti Raihan na shirye-shiryen mutuwa ba taɓa ta zan yi ba.
Saboda umarni ne mijinta ya bani, kin ga ko ba yanda za a yi in taɓa ta.
Gaskiya. Dama mai gida sai da ya yi magana a raba auren nan. Aka ce a yi haƙuri. Ga irin ta nan. Gaskiya yanzu an zo gargarar da dole a rabu. Rayan, tashi mu tafi asibiti.
A'a.
To ka ji irin halin da na je na samu yarinyar nan a ciki. Ni tun da aka yi auren nan ban taɓa ganin ta a cikin tashin hankali irin wannan ba.
Ye? To ai ba wani wata wata, kawai abin da za a yi ya sauƙe wa yarinyar nan, kawai mu ɗauko ta mu dawo da ita gida, abin da za a yi kenan. Babu wani abin da za mu yi da ya wuce wannan. Ya sauƙe mata kawai mu huta da wannan masifa.
Gaskiya wannan shawarar taka ta yi, ni ma abin da na fi gani ya dace kenan.
Abin da za a yi kenan kawai.
To shi kenan.
Na ce ke ce wanda kike wa Alhaji hidima a gidan nan ko?
Eh.
Ke ce kika hana matar shi zama lafiya ko? Kike hazzara husuma da rashin zaman lafiya a gidan nan ko? To ki hankali da duniya. Ki bi duniya a sannu. Idan kika ci gaba da yin irin wannan kisisinan da kika saba, kina ganin gidan nan zaki bar shi. Ma kira gashi nan kina ta wani sumu sumu kamar mutum ne arziki.
Kai haƙuri, ni ban san komai ba. Amma idan mai gidanta ya fito, in ka tambaye shi zai iya faɗa maka ko ma me yake faruwa.
Sannu da zuwa.
Yanzu Alhaji, da hankalinka da irin tunaninka, za ka bar 'yar mitsitsiyar yarinya ta rikita maka al'amuran gidanka? To wallahi ka yi gaggawan koran yarinyar nan idan kana so ka samu nutsuwa kai da iyalinka. Idan ba haka ba, za a hura maka wutar da ba za ka iya kashewa ba.
Baba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri baba, wannan yarinya amana ce a wajena. Kuma ba zan so in rabu da ita ba. Amma tun da ka bani wannan shawara, insha Allahu za a gyara.
Ni dai na faɗa maka. Ehe.
Ko ma me yake faruwa a cikin wannan gida, da izinin Allah komai za a gyara baba, ka yi haƙuri.
Allah ya sa.
Amin, amin. Amin.
Haba Aisha, ya na gaba ɗaya kin canja, kin canja halinki, kin canja yanayinki. Aisha, kin manta da alƙawarin da kika ɗauka tsakaninmu da ke ne? Za ki rayu da ni, za ki tsufa da ni, za ki mutu da ni. Ko duk kin manta ne? Kin faɗau alƙawarin cewa za ki min irin abin da mata take ma mijinta. To menene kuma Aisha duk gaba ɗaya yanzu kin canja, duk ina alƙawarin da kika ɗauka?
Na yi su ne a lokacin ban yi tsammanin za ta zama haka ba. Na yi su ne a lokacin ina tunanin kai mutum ne nagartacce, sai na same ka a cikin mutane munafukai, maciya amana. Sannan ka sani wannan zancen yanzu babu shi a tare da ni, babu shi a cikin zuciyata.
Na yadda ni maci amana ne, amma ki yi haƙuri.
Na yi tsammanin kai mai kare martabata ce, sai dai kuma ka gaza.
Ki yi haƙuri ki saurare ni, kina ji Aisha, akwai abin. Aisha! Aisha!
Alhaji, haba, haba Alhaji, haba dan girman Allah. Magana nake ta maka tun ɗazu ka ƙi saurara ta eh?
Ba wannan ba ne aka bana. Ke bari ban gaya miki, aure na mako mai zuwa. Na sanar da ke ne kawai don baki hakkinki, da ba na kawai dai ki ji a sama.
Haba Alhaji, idan auren za ka yi, wace mace za ka aura, wace irin mace za ka aura? Ba.
A'a, ba a nesa ba ne, amma nan kusa ne. Aisha yar aikin gidan nan.
Ame? Aisha yar aikin gidan nan? Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana. Duk macen duniya ba ta ishe ka ba sai dai yar aikin gidana saboda cin fuska.
Ke barin gaya miki, na sanar da ke ne don baki hakkinki, da ba da haka ba sai dai ki ji a sama. Ba ni da lokacinki.
Azzalima kawai. Maciya amana. Allah ya tsakanina da ke. Ashe daman da ke ce min karanta amana, ashe ke ce babban maci amana?
Ki haƙuri. Ni shi ya zo min da buƙatar yana son ya aure ni. Kuma na ga irin wahalar da kike basa, shi yasa ni ma na amince in aure shi don ya samu farin ciki a gidan shi.
Bari in tabbatar miki da wani abin da baki sani ba. Idan har ina cikin gidan mijina Alhaji, wallahi ba zan taɓa barin shi a wurin mace irin ki wacce ba ta da asali ba.
Yawwa, mun na ganka. Attahiru, abin da nake so da kai, idan ba za ka iya riƙe Raihan tsakaninka da Allah ba, ka rabu da ita. Kai ma ka huta, ni ma in huta da wannan damuwar da ake ciki. Abin nan ya ishe ni.
Baba, na yi alkawari, alkawari kuma na gaskiya, ni ba zan saki Raihana ba, sai dai ta mutu da igiyar aure na a wuyarta.
Abin da zaka ce kenan?
Kawai shawarar da zan bayar, a roƙa mata Allah saboda wannan cuta da take damunta, Allah ya kawo sauƙi. Kuma tunda Allah ya kawo ka, to baba ka shiga ka rarrashe ta, domin tunda na mata maganan zan ƙara aure mako mai zuwa saboda rashin kulawarta, ga ta can tana ta kuka. Ka shiga ka rarrashe ta ko zan samu sassauci.
Haka cikin nake zama?
Sannu da zuwa baba. Ina wuni?
Da ban wuni ba za ki gani? Yanzu haka zaman amana yake? Ki duba halin da yarinyar nan yake ciki amma kin kasa taimakon ta. Kin zura mata ido kawai? Me amfanin kawo ki gidan? Ba don ki taimake ta ba? Kin tsaya kina zura mata ido? Har kina wani buɗe baki wani ina wuni? Raihan. Tashi mu tafi gida kawai. Tashi mu tafi gida.
Abba, kai haƙuri ka bani. Ko da mutuwa zan yi mutuwa ɗakin mijina.
Tashi mu tafi gida.
Wallahi babu inda zan je. Babu ma mutuwan ne rubuta nan.
Haba baba.
Ka ƙyale ta mana, me yasa kake son kashe mata aure bayan ta gaya maka tana so ta mutu a cikin gidan mijinta ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, amarya, ba wasu dogon jawabai za mu yi ba, wannan dai mai gidan mu aka rako. Kuma ke Allah ya sa ke ya ce mai kunya mai tarbiyya, ba wai wanda za a zo ana gashi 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 ba. To yanzu dai ga mai gidan mu mun kawo shi, a riƙe mana shi amana. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba.
Assalamu alaikum. Muna miƙa godiya ga Allah da kuma ya kawo mu wannan aure naka. Ni ɗan jan hankali da zan muku a nan shine, kai ango ka ji tsoron Allah, ka sani cewa wannan amarya amana ce aka baka. Ke ma amarya ki ji tsoron Allah, ki sani cewa wannan mijinki ne, kuma ki mishi biyayya kamar yadda Allah ya ce. Kin ji ko? Sai wata 'yar kaza ne nan da muka kawo muka rako kuma ango da shi. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Wato ina miƙa godiya ta musamman da kai manaja da kuma kai PA. Wato babu abin da zan ce sai dai in ce na gode. Kuma zama da muka yi da ku na amana, matsayinka na manaja kai kuma na PA, kuka riƙe min amana, sai na ga ba wanda ya dace su rako ni ɗakin amaryata sai ku. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Yawwa, magana ta kuma ta ƙarshe, akwai alkunya, za ki ga wani abu wane abu wane. To, ko ki ce chocolate, ko ki ce ayabati, ko ki ce mangoroti, ran da ya faranta miki rai. Ran da ko ya ɓata miki rai, to sai ki ce ɗumameti. Amma fa mai kyau.
Manaja kenan. Yayi.
Yana da kyau mutane su san muhimmancin abubuwa da yawa a rayuwa, amma alƙawari shine kan gaba. Na baka soyayyata da zuciyata baki ɗaya. Ka riƙe ta a matsayin wata kyauta da Allah ya baka. Ka ajiye ta a matsayin wata amana da Allah ya baka ajiyarta. Ka sani, ni Aisha ina son ka. Kuma na maka alƙawarin zan rayu da kai, zan kuma mutu da kai. Zan so ka, zan zauna da kai tun daga ƙuruciyata har tsufana.
Na gode sosai da wannan sanyayen kalamai da suka fito daga bakinki, Aisha. Kuma ni ma insha Allah zan kasance da ki. Mutuwa ce za ta raba mu.
Na gode.
Na san kin ƙi ni ne saboda ba ni da kuɗi. Amma komai na ƙarewa, banda zuciyar da take cike da amana da gaskiya. Sai Allah ya saka min.
Sannu Rayhan, ya jikin naki? Har kin rame.
Raihan, haka abin naki ya koma? Har wacce ba ta da asali ta zo ta fi ki gata a gidan mijinki.
Ke tsohuwa. Babu wacce ba ta da asali a duniyan nan in gaya miki, ba daga sama na faɗo ba, ina da asali. Kuma ni yanzu mijina shine gatana. Ita ƴar taki da take gidan me gatanta?
Ke Aisha, kar ki yadda ki min rashin kunya. Yaushe kika yi auren?
Na zo in duba jikinki ne in ga ya kika ƙara ji da jiki.
Ba wani duba ta da kika zo yi, munafurci ki kawai ya kawo ki. Munafukar banza, ina ce duk ke ce kika haddasa fitina. Don haka ki tashi ki fita a gidan nan kawai, ba ma son ganin ki.
Anti Raihan, zan tafi. Amma ina mai baki shawara da ki ƙoƙarta ki je ki nemi gafarar mijinki tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Ba za ki tashi ki tafi wani na miki magana?
Al'amari na duniyan nan haƙuri ake. Tun da aka yi wannan auren ban gane wannan al'amarin.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba, Alhaji. Ai duk mutumin da a rayuwar shi ya sake auren macen da ba ta son sa, to wallahi yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali da masifa.
Atahiru! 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 Ashe baka da mutunci. Ashe kai mutumin banza ne, ban sani ba. Duk inda mutunci yake ashe baka san shi ba. Ka kori ƴata ka sa ta a cikin wani hali ko? To abin da nake so da kai, kai gaggawa ba ni takardarta a yanzu in tafi da ita. Ka ba ni takardarta ka rubuta mu.
Takarda baba, da sauri haka?
Kwarai da gaske.
Baba, ai da shauran lokaci.
Wani sauran lokaci? Ka cutar min ya.
Baba, ina baka shawara, ka je ka ba ‘yarka shawara tun lokaci bai ƙure mata ba ta zo ta nemi gafarar mijinta.
Yi mun shiru, yi mun shiru, munafukar banza, munafukar wofi. Duk ba ta ka haɗa wannan husuman ba, ai shi ya kamata ya nemi gafararta. Ba ita ba. Me ta maka? Akan wani dalili?
Baba, ka je ka tambaye ta me ta mishi.
Abin da kuka ce kenan? To shi kenan. Idan baka rubuta ma takarda ba za ka je ka a kotu.
A gaida gida.
Yi mun shiru, yi mun shiru, munafukar banza, munafukar wofi. Duk ba ta ka haɗa wannan husuman ba, ai shi ya kamata ya nemi gafararta. Ba ita ba. Me ta maka? Akan wani dalili?
Baba, ka je ka tambaye ta me ta mishi.
Raihan, na je gidan mijinki ya faɗa min wata magana ta ɗaga min hankali. Ya ce in zo in tambaye ki. Za ki faɗa min abin da kika mar. Kuma ni na san cewa ruwa baya tsami banza.
Mutumin nan ɗan arziki ne. Tun da muke da shi bai taɓa ɗaga ido ya kalle ni ya faɗa min wata magana banza ba. Amma wannan karan abun mamaki, da na je sai da ya kalli tsabar ido na ya ce yanzu in tambaye ki abin da kika mara. Ki faɗa mini gaskiya, shin menene kika wa Alhaji Attahiru?
Haka ne Abba. Na aikata laifi mafi muni a rayuwata wanda nake da na sani. Saboda haka Abba, ku yafe min laifin da na muku.
Baby na, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau mijina. Sai dai gashi mijin je kana yi ka zai dawo. Gashi mun saba, ina jin daɗin zama da kai. Na riga na shaƙu da kai. Zai zo ya raba mana farin cikinmu.
Kadda har ya taso yana kan hanya.
Ya kira ni a waya. Ba mamaki ma nan da yamma zai zo. Shi yasa na kira Aisha, na ce ta zo ta fara zuwa aiki gobe. Kaga ba ta zuwa aiki kwana biyun nan.
Wannan yarinyar ba ta da kunya. Wai dan kawai na yi clashin da ita a hanya na tambaye ta ko kina nan take gaya min wa'insu baƙaƙen maganganu. Wai me yasa ba ku ladabtar da yarinyar nan ne?
Na faɗa maka cewa ka daina wasa da yarinyar nan. Ka daina shiga harkarta, saboda in ta maka zan ji zafi kuma gaskiya ba zan iya haƙuri ba.
Ai ba na wasa da ita. Anyway, bari in je in watsa ruwa.
Ka watsa ruwa? Zan watsa ruwa tare.
Kin yi wanka fa kuma kin yi kyau.
Ita gaskiya tare za mu yi wankan nan.
Wato Raihan, dukkan lamari na duniyan nan haƙuri ake. Iyayenki sun aura min ke ne don ki samu sassaucin rayuwa. Su ma su samu ni'ima tare da sassauci a cikin rayuwar duniya. Amma ban gane miki ba, tun da aka yi wannan auren ban gane wannan abu ba.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba Alhaji. Ai duk mutumin da a rayuwar shi ya sake auren macen da ba ta son sa, to wallahi yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali da masifa.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Aisha, zan tafi. Amma ina shawartanki da ki zamanto mai haƙuri.
Kan duk irin abin da za ki gani na rashin kyautatawa game da matata. Domin Allah yana tare da masu haƙuri, kuma ki zamanto mai biyayya. Ki yi ƙoƙari ki sanar da ni akan dukkan wani matsaloli ko wasu damuwoyi da yake shirin faruwa a cikin gidan nan. Kin ji ko?
Insha Allahu zan zama mai haƙuri kamar yadda ka ce. Kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in sanar da kai duk wani matsaloli da yake ƙoƙarin tasowa a cikin gidan.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Na gode.
Allah ya tsare ya kiyaye hanya ya dawo da ku lafiya.
Amin. Ofifi, ba ku yi sallama da Aisha ba.
Aisha, sai mun dawo.
To sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Hello?
Ya kamata a ce ka hanzarta ka zo, saboda Alhaji ya riga ya tafi.
Haba, kar ki damu, da yamman nan za ki gani. Ai daren yau nawa ne, ke har ma da na gobe. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki tanadar min abin daɗi.
Hajiya, wane kaya ne kika ce zan kai wankin?